فاجعل المنع عطاء يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
الحمد لله. A yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta zama rana da muke gabatar da karatu a wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, wanda alhamdulillahi a cikin jerin karatun da muke gabatarwa a cikin wannan littafi, wannan shine zama na 21, wanda zama shine zama na 22 a wanda yake gudana a wannan masallaci mai tarin albarka. A yau insha Allah rabbi za mu tashi akan fasalin da yake bayani akan sallar jama'a, wato sallar jami'i. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun: salatul jama'ati sunnatun mu'akkada ولا يحصل فضلها إلا بإدراك ركعة بسجدتيها، فمن أدركها ليس له أن يعيدها في جماعة أخرى. والجماعة اثنان فصاعدا، ومن صلى وحده أو لم يدرك مع الإمام ركعة كاملة فإن له أن يعيدها في جماعة أو مع واحد مأموما ناويا بذلك التفويض، إن كانت تلك الصلاة غير المغرب، وكذا العشاء بعد وتر صحيح. ومن أقيمت عليه تلك الصلاة وهو في المسجد فإنه لا يبدأ بتلك الصلاة ولا غيرها فردا أو نفلا، والله أعلم. Nan malam ya ce mana faslun, ya ce rabewa, salatul jama'ati sunnatun, sallar jam'i sunna ce a cikin addinin musulunci, kuma mu'akkadatun, sunnar wacce ta zama mai ƙarfi. To, a nan sallar jam'i sunna ce kamar yadda malam ya gabatar mana, amma ya ce sunna ce mai ƙarfi. Menene ma'anar sunna mai ƙarfi? Sunnar da barinta zai iya zama wa mutum laifi a cikin musulunci, kuma har haka zai iya ja wa mutum wasu masifu idan ya koma lahira. Dan anan ya ce mana sallar jami'i sunna ce mai ƙarfi. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sunan al-huda, wa inna min sunan al-huda as-salatu fil masjid, walau taraktumuha wa sallaytum fi buyutikum lataraktum sunnata nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su hanyoyin da idan ɗan adam ya bi zai iya zama shiryayye. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce yana daga cikin wannan sunnoni na shiriya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu, ya sanar da su, ya ce as-salatu fil masjid, ya ce sallah a masallaci. Kun ga dai wannan, in an ce sallah a masallaci abu ne da muka riga muka sani. Sallah a masallacin nan da ya ce manzon Allah ya koyar da su ba yana nufin sallar nafila ba ce, sallar farilla ce. Domin ita sallar nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sallu fi buyutikum wala tattakizuha quburan. Annabi ya ce ku dinga sallah a gidajen ku, kar ku bar gidajen su zauna kamar makaburta.
To amma ita sallar farilla fa, za mu ga hadisin makaho da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yurakasa lahu. Wani a sahabbai suka ce anna rajulan a'ma atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa qala ya Rasulallah inni a'ma. Wani mutum makahu ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aikin Allah, ni makaho ne, ina shan wahala wajen tahowa masallaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kana shan wahala? Sai ya ce eh. Sai ce, to me kake so? Sai ce, ya Rasulallah, so nake a yi mun uzuri a dinga bari na ne sallah a gidana. A daidai lokacin nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa uzuri, ya ba shi dama, ya ce masa ya je ya dinga sallah a gidansa. Sahabbai suka ce falamma walla da ahu, lokacin da wannan sahabi ya tashi ya bar gun ya koma gida, a afwan, ya bar lokacin da sahabin nan ya tashi ya bar gurin nan, Allah ya saka, lokacin da sahabin nan laki a can zo mai sanyi ba zai mun ba, mara sanyi nake so. A mun gane lokacin da wannan sahabi ya juya ya kama tafiya, iya jin daɗin an masa sauƙi. Sahabai suka ce da ahu, sai manzon Allah ya kira shi, ya sa aka kira shi. Da ya kira shi ya zo, sai manzon Allah ya ce masa, a tasma'un nida'a, shin kai makaho idan an ƙwalla kiran sallah kana jin kiran sallah? Sai ce manzon Allah, na'am, eh ina jin kiran sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka taho masallaci kawai, ka taho masallaci kawai. Kenan sai aka fahimta a nan, makawan da zai iya fitowa ya zo masallaci ba tare da wata matsala ta same shi ba, kila idan ya fito daga gidansu ba wasu kwanoni masu yawa, ba kwana da yawa, zai iso masallaci. Sannan makahon da yake da ɗan jagora shi ma zai iya tahowa masallaci babu matsala. To makafin da za su iya zuwa masallaci ko za a iya kamo hannunsu a zo da su masallaci ba matsala, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai musu sauƙi ba, kawai su taho masallaci su zo su raya sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma makahon da zai zama idan zai zo, kila hanyar akwai wasu matsaltsalu, kila akwai titi kuma ba mai tsallakar da shi titin, ma'ana ba mai rako shi, kada ya taho wani mai abin hawa bai san makaho ba ne ya buge shi, ko kuma akwai lambatu ya taɓa fadawa kuma ba shi da ɗan jagora. To idan dai akwai matsaltsalu irin wannan, to ba laifi, malamai suka ce zai iya tsayawa ya yi sallah a gidansa. Amma in har zai iya zuwa masallaci ba tare da ɗan jagora ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su taho masallaci. Kenan me sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce wannan sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar. Sai shi wannan sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce da za ku bar yin sallah a masallaci, ya ce to da kun bar sunnar annabinku sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk mutumin da kaga ga masallaci amma shi ba zai je masallaci ya yi sallah ba, sai dai ya yi sallah a gida ko ya jira har sai an idar da sallar a masallacin sai shi ma ya zo ya yi tasa. Ma'ana dai baya shiga cikin jama'a ya yi sallah.
To ya aikata laifi babba, kuma laifin da za a iya ce masa ya bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ƙarfi. To shine a nan malam ya ce mana sallar jami'i sunna ce mai ƙarfi. Wala ya hasulu fadluha, ya ce samun falalatta ita wannan sallah ta jami'i baya tabbata ya zama mutum ya samu illa bi idraki rak'atin, face sai an riski raka'a ɗaya. In dai kana neman a ce ka samu sallar jami, to ka tabbatar ka samu liman bai ɗago daga ruku'un raka'a ta ƙarshe ba. To in har ka samu liman yana tsaye a raka'a ta ƙarshe ko ya yi ruku'un raka'a ta ƙarshe amma bai ɗago ba, to wannan ka samu falala ta sallar jami'i. Kuma ladan nan da ake bayarwa, ruwaya ta ce a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a fadlu salatul jama'ati ala salatul fazzi, a tafdulu salatul jama'ati ala salatul fazzi bi 27 daraja. Mazan Allah ya ce fifikon sallar jami'i akan sallar mutum shi kadai a gidansa ko a shagonsa na kasuwa ko a ɗakinsa, mazan Allah ya ce to fifikon sallar jami'i akan sallar ka ƙwaya ɗaya ana samun fifiko na daraja. In an ce daraja ba kawai iya lada ba fa, fifikon daraja ma'ana fifikon matsayi, ana samun matakai-matakai ƙwaya 27 tsakaninka da wanda ya yi sallah shi kadai. Shi ya sa ko a iya nan wallahi ba za ka samu mutane masu alkhairi irin sahabban manzon Allah. Saboda abin da zai birge ka, sallar jami'i da garaje ba ta barinsu, kullum suna ƙoƙarin sai sun zo sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah. To wannan kun ga ya ishe su ƙarin matsayi a cikin rayuwa. Wannan kar mu ce ai annabi ya ce bi 27 daraja, a ce ai lada ake nufi, ba lada ake nufi ba, matsayi ne. Za mu ji Alƙur'ani Allah yana cewa hum darajatun inda Allah. Allah ya ce su kansu muminai ɗin mataki-mataki ne a wurin Allah. Don haka dan kai mumini ne wannan mumini ba yana nufin kai da shi dukka kuna matsayi ne ba ne. A gwargwadon yanayin ibadarka da bin Allahnka, gwargwadon yadda za ka ɗara wa wancan mumini. Ya ce mana nan, faman adrakaha, wanda ya samu sallah a cikin jami'i, laisa lahu an yu'idaha fi jama'atin ukra, bai halatta a gare shi ya je ya sake a cikin wasu jama'ar daban ba. In dai ka zo ka samu raka'a ɗaya ko ka samu raka'a biyu ko uku ko huɗu, to ba kai dan ka ga wasu suna sallah ka ce ai kai ma bari ka je kai musu sallah, a bari ka je afuwan kai sallah tare da su, tunda ka riga ka samu jam'i to magana ta ƙare. Sai dai kuma idan wasu akwai wani mutum da za ku ga idan har bai da ilimi yana iya yayi sallah a wani gurin ta jami'i, kuma in ya ga wasu ma suna yi ya ce zai ƙara maimaitawa. Wannan ba a yi kwata-kwata. Abinda ake buƙata mutum ya mai da hankali ya yi ƙwaya ɗayan da ya yi tare da jama'a da nutsuwa. In ya yi da nutsuwa magana ta ƙare. Wannan shine abin da ake buƙata. Wacce na yanzu idan mun lura wannan karatun Yana fahimtar da mu a haɗu cikin jama'a a yi sallah wani abu ne muhimmi a cikin rayuwar musulmi, kuma wani abu ne da ke ƙara ɗaukaka darajar musulmi a cikin musulunci. Amma yanzu fa matasa, mutum yana gida za a yi sallar yana ji ba zai fito ba, wani kuma yana gani ma za a kabbarta sallar yana kan benci ba zai tashi ba, wani kuma lalacewarsa da ɓacin rayuwarsa ta kai su lido suke zama suke yi. Kusan 'yan lido 'yan caca ne, saboda duk abin da 'yan caca suke fuskanta na barin ibada su ma suna iya bari, ko ba haka ba ne? Sannan su ma wannan betin ɗin ai akwai inda suke iya sa kuɗi ba, to waɗanda suke sa kuɗi kun ga su ma sun ƙarfafawa wannan harkar lido ɗin ƙarfi. Sannan abin da za mu ƙara fahimta, akwai wani littafi risala ta Abdullahi bin Abi Zaidul Kirawani, za ku ji yana cewa an hana yin wasa da shaɗranji, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta. To wannan shaɗranjin idan kai gogulin ma'anar ashadranji ɗin nan, za ka ga ‘ya'yan lido ɗin nan suke gwada maka. Don haka masu cewa lido ai ba caca ba ne, lido ai kawai ɗan morewa ne ko wasa ne ko hutu, to menene ɗan caca yake fuskanta na matsala har Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa? Lalata lokaci, domin lokaci ya fi komai muhimmanci. Lalata kuɗi, domin kuɗi abu ne mai muhimmanci. Sannan ga ɓata mu'amala tsakaninka da wanda ka kayar da shi a lidodo, ko haka ba ne? To irin wannan ai kun ga aka a duk caca irin wannan ne matsala. Za ka ga ɗan caca idan ya cinye wannan, aka ya cinye shi, aka ya cinye shi, ƙarshe sai abin ya haɗa haɗa. Kun ga an ɓata alaƙa tsakanin musulmai. To irin wannan musulmai su gane wasan lido ba layinsu ba ne. Wallahi da ka dinga yin lido, gara ka dinga ka ɗauce ribi, ka dinga yi wa Annabi Muhammadu salati.
Na'am.
In ka je lahira za ka ga amfanin wannan salati da kake wa manzan Allah Da ka dinga yin lido, gara ka ɗau carbi ka dinga istighfari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi wannan istighfarin in ka je lahira za ka ga gurbinsa. Da ka dinga yin lido, wallahi gara ka ɗau carbi ka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, in ka je lahira za ka ga gurbinsa. Amma wane ne zai ce yana yin lido ya ce maka wai yana tunanin in ya je lahira lido za ta yi amfani? Wallahi in an je lahira Ubangiji ya kalle shi ya ce, bawa na wane ɗan wani, a duniya na baka awa 24 a dukkan yini da kwana, me kai? Wallahi zai ji kunyar Allah kuma jikinsa zai ɗaurawa idan zai ce wa Allah ya yi lido wallahi. Saboda ya san lido ɗin nan ba aiki ne na manzon Allah ba, ba aiki ne na sahabban manzon Allah ba, ba aiki ne na wasu zaɓaɓɓun bayin Allah wanda Allah ya yarda da su. Don haka matasa mu dawo cikin hankalinmu. Waɗanda suka ƙirƙiro mana lido ɗin, suka yi wayoyi, suka sassako mana gem kala-kala, su suna can su da 'ya'yansu da matansu suna ta koyan abubuwan ƙere-ƙere da za su mulki duniya ta hanyar wannan ƙere-ƙeren su dinga samun kuɗin shiga kala-kala. Mu kuma muna nan muna ɓata lokacinmu har rayuwarka ta ƙare baka san me 'yan anguwarku suke amfana da kai a cikin rayuwa.
Gaske.
A da yawa haka ne.
Wanda duk suke lidan za ka samu wa'innan 'yan lidodin mafi yawansu, ban ce duka ba, amma ka tsai da mutum ka ce ni wane iya anguwarku me kake yi a rayuwarka wanda 'yan anguwarku za su amfana da kai? A dawo ward, yanki gaba ɗaya, wane me kake yi wanda yankinku za su amfana da kai? A dawo gari, me kake yi wanda garinku za su amfana da kai? A dawo jiha, me kake abin da jihar ku za su amfana da kai? Ballantana ƙasar ku gaba ɗaya. Shikenan kai ka zo baka buƙatar ɗaukaka a duniya kenan? Kai so kake yi shikenan ka zo empty ka koma empty? A kai abin da zai taimaki ɗan adam, ko kana kabari za a sa maka albarka. Yanzu duk wanda ya mana keke da muke hawa mu samu sauƙin tafiya, ko ba mu mar addu'a ba, Allah zai ba shi lada. Wanda ya yi abin hawa, mashin, mota, ai ta taimaki al'umma.
Gaske.
Abin da ake buƙata ke, ka zama ka kirkiro wani abu da al'umma za ta amfana da. Allah ya taimake mu. A daidai wannan gabar na nisantar wasanni, ya sa sufaye, abin da sufaye suka ɗauki duniya, su sufaye sun ɗauki duniya a matsayin kawai wani guri ne na hutawa ƙanƙanin lokaci da za a tashi kuma a tafi gurin zama na gaske, ita ce lahira. Don haka su abin da suka tsaya a kai suna kan wannan aya da Allah yake cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Su a nan suka tsaya kawai. Sufaye suna son su ja hankalinka, duniya ba gurin wasa ba ne. Ka ɗau hankalinka ka kalli Ubangiji a duniyar, kai abin da zai amfani al'umma, sannan kai abin da zai gyara gobanka, don gobanka in ka je lahira ka yi dariya ba ka fashe da kuka ba.
Gaske.
Don duk wanda suka ɓata lokacinsu a duniya ba su bi Allah mai kyau ba, wallahi in sun je lahira za su yi kuka, za su yi nadama, kuma kukan da ba zai yi amfani ba, nadamar da ba za ta yi amfani.
Allah ya tsare mu.
Wannan shine ba kuna ji mai Akdari yana faɗa ba, ya ce za ka ji sun je suna cewa a ya hasaratuhum, suna nadama, wa ya ɗula buka'ihim, ya ce za su ta tsawon kuka, za su ta nadama. Ko ya wailata laitani lam attakiz fulanan kalila. Kaji mutum yana cewa abokin lidan ma, ina ma da ban yi abota da wane ba a duniya, saboda ya ɓadda ya sa na yi abin da yanzu da salatin annabi na yi, da istighfari na yi, da la ilaha illallahu na yi, da yanzu na girba abin da ya shuka.
Gaske. Gaske.
Amma mutane kawai abin da aka ɗauka ai ɗan morewa ce, to za ka more a nan kuma za ka je ka yi da na sani a can.
Allah ya tsare mu.
Amin. Don haka mutane mu iya bakin ƙoƙari, wallahi wannan lidan mu ƙoƙari a matsayinmu na musulmai mu nisance ta, ba ta da amfani. Wannan shi ne, Allah ya taimake mu.
Amin.
Amin. Malam ya ce mana wanda ya riski sallah ta jami'i ba shi da buƙatar sai ya sake ta a cikin jama'a wata daban. Malam sai ya ce mana wal jama'atu isnani, ya ce jama'a ɗin nan ana farawa wal jama'atu isnani fasa'ida, ya ce abin da ake kira da jama'a, ma'ana adadin da za a iya kiransa a matsayin jami'i, ya ce to yana farawa daga mutum biyu ne.
Na'am.
Fasa'ida ya ce ko suka fi biyu. Don haka a masallaci a matsayinka na liman sai ka zo sai ka ga ku biyu ne rak a masallaci, jama'a duka ba su zo ba, to ba kai inda lokacin da aka saka na sallah yayi, to babu zancen a zauna jiran mutane, kawai a yi sallah.
Na'am.
Ko ku biyu ne ta wadatar. Amma in kuma Liman ya ga yana da ra'ayin a jira mutane, ƙila za su ɗan ƙaru, sai ya zauna ya jira su, in dai lokacin sallar ba fita zai yi ba, babu laifi. Domin yadda sahabban manzon Allah suka rawaito lokaci ko? To alhamdulillah. Yadda suka rawaito tsarin lokacin sallah, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yana duba taruwar jama'a. Idan ya duba taruwar jama'a, in an zo da yawa, da farko Annabi zai gaggauta sallah, in kuma an yi jinkiri, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai jinkirta. Malam ya ce mana wa man salla wahdahu, wanda yayi sallah shi kadai, aw lam yudrik ma al Imam rak'atan kamila, ko kuma bai riski raka'a ɗaya cikakkiya tare da liman ba, fa inna lahu an yu'idaha fi jama'atin, ya halatta a gare shi ya sake a cikin wasu jama'a, aw ma wahidin, ko ya sake tare da mutum ɗaya, nawiyan bizalika tafwidi, yana mai niyyar sakar da al'amarinsa ga Allah. To a nan in ka zo masallaci sai ya zama raka'a ɗaya ka samu, kai ba ruwanka, babu sake. Amma mutumin da ya zo ya samu tahiyya ko ya samu sujjada, sai da ya kammalo sallolinsa ƙwaya hudun, ba dai ya samu iƙamar liman ba?
Na'am.
So bayan ya idar a masallacin kuma sai ya ga wasu sun zo sun tada wani jami'i. To abin da ake so, in yana da niyya zai iya zuwa ya bi wa'incan. Amma malam ya ce mana shi ɗin ana so ya zama mamu, tunda shi yanzu ta biyu zai yi, to ya kamata wa'incan ya zama a cikinsu ne wani zai ja shi, ba shi zai ja sallah. Yawwa, malam ya ce mana nawiyan bizalika tafwid, yana mai niyyar sakar da al'amarinsa ga Allah. Ma'ana ya yi sallah ɗazu ta azahar, yanzu ma ya zo ya yi azahar, waccan ba jami'i ya samu ba domin jami'in ya ƙare, wannan kuma jami'i ya samu. To Allah ya zaɓa masa wacce tafi zama ingantacciya a sa ta a gurbin nafila, in ɗayar ma ta karɓi kuma a sa ta a nafila. Malai ya ce mana in kana tilka salatu ghairul maghrib, ya ce idan wannan sallar ba magariba ba ce, in magariba ce in dai ka riga ka yi ta ko kai kaɗai ka yi ta, ba ka sakewa, ba za a sake ta ba. Malai ya ce mana wa kasal isha'u ba'da witrin sahihi, haka nan sallar isha bayan an yi wutiri ingantacce, in dai sai da ka riga kai shafa'i kai wutiri, bayan ka yi ishar kai ɗaya, sai da kai shafa'i kai wutiri. Kuma ya ce mana ko ka ga mutane suna jam'i ba za ka bi su ba, kawai ka hakura ka bar taka. Faman uqimat alaihi tilka salatu, wanda aka zo aka tsaida wannan sallar gare shi, wa huwa fil masjid, shi kuma yana masallaci, fa innahu la yabda'u bi tilka salati, mala ya ce mana ba zai fara da wannan sallar ba. Nan ana nufin yanzu ba za mu so mu yi isha masallacin nan ba? To kai kuma sai ka shigo, kai ma isha za ka kuma ka samu limamin isha zai.
Na'am.
To malam ya ce mana an hana, laifi ne ka ja gefe kai ka yi isharka saboda wai kana da uzuri kana gaggawa, ko ka ce limamin bai maka ba, kuma su ma suna yin sallar isha. A'a, ba zai yiwu ba, sai dai ka canja masallaci. Wannan shi ne. Malam ya ce mana wala gairi ha, ya ce kai ko da kai mangariba za ka yi, in dai a ƙwaryar masallaci ne kai ba za ka yi ba, su za su yi isha kai za ka yi mangariba, to ka fita waje kai sallarka. Idan za ka yi isha sai ka shigo masallaci ku haɗu da su, saboda kar ya zama ka koyar da irin wannan tsarin a mutane. Kusan wani daga cikin mutane shi da ya ga ana yin abu ba sai ya tambaya ba, ba sai ya tambaya ba, kawai yake fara. To bai dace a ce liman yana sallah da jama'a kuma kai ma ka ware gefe kana taka daban ba.
Gaske.
Malai ya ce mana fardan aw naflan, ta farilla ce ko ta nafila, ba zai yiwu in dai liman ya riga ka shigowa ka fara ba. Amma in ka riga liman shigowa sai zama liman ya fara, kai kuma kana cikin nafila, to.
Ba laifi in ka jirka ci gaba da nafilar ka sai ka kammala, sai kuma ka dawo, in ka kammala sai ka zo ka bi su. Wannan shine insha Allah kuma rabbi. Mun zo ƙarshen fasalin, za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Za mu tashi a fasalin da zai mana bayanin dokoki na limanci in Allah ya kai mu sati mai zuwa. A nan ne za mu ji suwaye limamai, suwaye suka dace da su zama limamai, suwaye kuma wanda bai kamata su zama limamai ba. Wannan shine insha Allah, Allah ya taimake mu.
Amin.
Wannan shine.